Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na biyu. Yace karki damu, ya wuce yar aljanna. Har kullum ina faɗin ke ɗin ta daban ce, da wuya ya sami irin ki a wannan zamanin. Allah ya bar min ke matata. Na ji daɗin kalamin shi ƙwarai a raina na furta. Duk wannan abubuwan da yake faɗa hakan bai hana shi hango wata ba. Har a gabana yana faɗin irin son da yake mata. Namiji kenan. A fili ma sai na mayar mishi da cewa kai ma na daban ne mijina, ba lallai a sami irin ka ba a wannan zamanin, shi yasa a kullum nake ji a raina kamar na fi kowace mace sa'a a duniya. Kai ɗin na daban ne mijina, Allahu kuma ya bar mu tare. Muka amsa wa juna da Aminu a tare. Na yin ƙura ina faɗa. Bari in shiga ciki, kaga an fara kiran magrib, sai ka shigo ko? Miƙa ya ɗan ya ce, eh, bari je masjid, ki sauri ki dai kammala komai da wuri. Yara su shige ɗaki da wuri fa, dan yau faɗa ka ƙafa kin dai ji ko? Na maƙale ka faɗa yana faɗin. Na ki wayan wallahi, yau dai kam na bar wa amarya a shafi na ƙauna. Bai bani amsa bai fito daga motar, ni ma na fito. Na so in zo in ji ko zai kira wuta, amma a yanda na san Abba Jawad da riƙo, na tabbata duk da na ce mishi babu komai a bar magana, to ta ciki na ciki ne, na san ba zai mata maganar ba, amma kafin ta samu ta shawo kan shi aiki ne. To ni dai ba bata dame ni ba wannan kam. Yace kin dai ji mai na faɗa miki, ke ma shirya dan yau kan babu zaman fira, a ciki za mu yi ta mu fira. To ni ma ganin ɗazun bai bani amsa ba, sai ban kuma sako Fatiha a maganar ba, na ce ka ce fa in shirya, anya kam idan na shirya zaka iya da ni a daren nan kuwa? Ya ƙyalƙyale da dariya yana faɗin lalle ma yarinyar nan ni ke faɗawa haka, zaki shigo hannuna ne yau, har recording zan yi da kin fara cika min baki in kunna aji wanda ya fi. Ban bari ya ƙarasa ba ne sauran rufe mishi baki ina ƙyalƙyala mishi dariya, ni ma nake faɗin kar ka ƙarasa wallahi zaka sa in nutse a gurin nan. Ya fara kici ne ɓamɓare min hannuna yana faɗin kin kika ce baki ji ai, da kin bari na ƙarasa faɗa sakanin je masallaci. Ko har abin ya motsa ne, ne saurin sake shi ina ɗan dukan shi da jakata yana faɗin Allah ban so, in ba haka ba kuma ni ma in rama. Ka tuna jiya abin da ka dinga faɗa mu? Ya saurin saki ya yana yin gaba yana faɗin a lalle yarinya ta balaga tana zancen manya, Allah ya shirya ki. Na ɗaga murya na ce kaji ya batun makullin motar ko sai ka dawo ne? Bai jiyo ba, na daga girgiza min kai kawai, ni ma na girgiza kai na nufi entrance ɗin na main parlor ina murmushi. A duniya babu abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Namiji sakare ne, duk yadda kike so ki juya shi, ki juya tunanin shi tsaf ki juya shi, sai dai idan baki iya takun ki ba. Ba da burin cutar da Fatiha, amma dole in yi maganin ruwan kan shi da ita kanta, shi ma kuma a sannu zan latse mishi birki ta ruwan sanyi. Na nufi ciki ina tunanin yadda daren namu na yau zai kasance, don na san tunda ya fara magana to lalle yau till down za mu dole ne kam kamar yadda ya ce din in shirya, dan babu laifi Jabir namiji ne har namiji a harkar Ozaru. Sai dai idan an fito ba shi da wani zurfin tunani akan wasu lamura, yana da tsananin yadda ƙwarai da gaske. Wannan kenan. A ɓangaren Fatiha, lokacin da Jabir ya kira ta ya faɗa mata cewa ga shan ƙofar gida, da matuƙar murna da farin ciki ta ƙara ɗan feffesa turare ta kuma haska miro don tabbatar da komai ya tana son Jabir matuƙa, tana kuma mugun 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 kishin Zubi. Haushin mata ke bata yadda ta kane ne mata saurayi. Gashi kuma kamar wani soloto, magana ɗaya biyu ai umman Jawad kaza, umman Jawad kaza, umman Jawad kaza ta yi kaza, ai aljanna ba dai kaza ba. Ba sai da take bakin cikin abin ba, kuma ta sha faɗa mishi ita ba ta son firan matar shi. Ya ke ne na shi yasa ita ma ta riƙe wuta ta tabbatar da sunan ta ita ma ya kasance ya zauna a bakin shi. Tana son shi so mai tsanani, don haka dole ne uwar gidan ta matsa inda ta ci zamanin ta, ita ma ta bata wuri ta shakata da masoyinta. Amma sai ta fahimci ita ma Zubin kamar wata sakare daga da gangan take kiran shi yana gida. Wani lokacin tana jin muryar Zubin tana bashi amsa idan ya tambaye ta. Ranar da ya fara bawa Zubi wayar su gaisa, ji ta kamar ta shiga cikin wayar ta shaƙo Zubi ta ta bugu har sai ta mutu ta bar mata Jabir ɗinta. Amma ga mamakin ta sai Zubin ta amsa mata wayar murya shar cike da farin ciki kamar sun san juna. A ranta ta ayyana ashe ma matar tashi da yake ta kurantawa sakare ce. To sakare mana, in ba haka ba har ka isa ka bani budurwarka a waya mu gaisa. A lokacin murmushi kawai take a fili. Bayan sun gama wayar ta furta masa cewa ashe matar taka mai daɗin mayarwa gefe ce a sha soyayya da miji, tunda ita ba ta kishin shi. To ga mai kishin shi. Haka ta dinga ba ƙawayenta labari, suna kuma gwada mata hanyoyin da za ta bi ta kora Zubi tun kafin ma ta shiga gidan. Bayan wayar da suka yi kuma sai gashi Zubi din duk idan ta yi abin kwaɗayi, idan Jabir zai zo gunta sai ta bayar a kawo mata. A faɗar Zubin wai ai ita ma ta zama 'yar gida, dole a dinga rabo da ita. Sai dai ko ta gama ta ɗin duk santa da abin ba ta ci, sai dai ta zubar ko kuma ta bayar. Ta so ta fara haɗa shi da Zubin ya buge mata wani a ranar kam ta sha rashin mutunci, don zagayewa ya galle ta tas ya nuna mata shi kuma matar shi ba ta da laifi, ta yi fushi a tunaninta zai dawo gare ta ne. Ƙarshe sai ta nemo shi ta ba shi haƙuri sannan suka daidaita. Duk lokacin da ke ɗan taka tsantsan, amma duk da haka tana yawan yi mishi ƙorafi, sai ya ba sai ya nuna ma bai ma san tana yi ba.
Haka suke tafiya, komai sai ya ce sai ya shawara da Umman Jawad ko kuma ya ce ta tambaye ta. In ba rainin hankali da tsantsar wulakanci ba, meye wannan? Kamar yau bata taɓa yarda ko kama ranta cewa wai da gaske da Zubin za su zo ba. Ta ci burin yau ɗin nan, shi yasa ta hana shi shakar da waya. Amma ga mamakin tana fita ta hango mata ba ta kama a gaban mota, ba za ta iya kwatanta ɓacin ran da ta ji ba. Ita da ta so ya zo su fito su je ya mata siyayya, amma shine shi mai mata wani kawo ta ya taho da ita. Kamar ta juya ta koma, tsabar yadda ranta ya ɓaci, zuciyarta ta kuma ke tafarfasa, amma haka ta daure har ya buɗe motar ya fito, sai wani washe baki yake yi. Ta yi namijin ƙoƙarin danne ɓacin ranta, amma bai ɓoyi ba. Ga mamakin ta da ta nuna wa Jabir bai dace matar shi ta biyo shi ba, wai da sunan ta rako shi zance ba. Sai wani lallaɓa ta cika ta da daɗin baki, kuma dai zancen ɗaya ne, Umman Jawad mai son abin da yake so ce. Ko ba ta son abu idan ya nuna yana so, tana ajiye ra'ayinta ne ta ɗauki nashi. Wace ce dai wace ce? Yau ɗin ma dai ko shi tai don su rarrashe ta da kuma maganar biki da za a haɗu su su uku sai su tsara komai. Ba dan taso ba suka ƙarasa wajen mota, ta buɗe baya ta shiga, ranta baƙi ƙirin, ta kame tana jiran Zubu ta fara mata magana. Sai daga mamakin ta sai ma Zubu ta nuna mata bata san ma ta shigo motar ba. Iya hasala ta hasala. Da za su zo har ƙofar gidansu su wulaƙanta ta. Ashe kuri da cika bakin maza Jabir yake mata akan matar shi, tunda ba zai iya mata magana ita ta gaisar da ita ba. Kuma yadda take sakare mara kishi, ko ta yi tunanin haka kowa yake ne, dole ta nuna mata da bambanci. Ta buɗe mota a hasalar ta fice, tana jin zafin Jabir da ya siya mata wannan wulakanci. To ko da ya biyo ta, sai da ta gaggasa mishi maganganu, sannan ta shige gida abinta. Inda ita ce wallahi sai ta bashi mamaki. Wannan kenan. To a ɓangaren Jabir kamar murmushi bai banka fuskar shi ba har ya isa jikin tap ɗin da ke harabar gidan, ya alwala, yana aina irin san da Zubi ke mishi. Shi kanshi yana mamakin ƙarfin halinta ne da take bashi ƙwarin gwiwa akan duk abin da ya nuna yana so. Wani lokaci har kai tunani anya tana son shi kuwa? An ce abin da kake so kake kishi, amma ita san bata nuna kishi, kullum ƙoƙarinta akan ta faranta mishi ne. Babu ƙarya, kuma yana jin daɗin haka, shi sanya take da wani irin matsayi a zuciyar shi. Baya jin kuma akwai abin da zai sa ya daina bata wannan matsayin. Ba dan ta rage shi da komai yake son ƙara aure ba, domin Zubi ta isa ta ko ina, a nuna ta a kira ta a mace. A haka kawai ra'ayin shi ne, shi ba mutum ne mai ɓoye abin da ke ran shi ba. Kwata-kwata bai iya nuƙo-nuƙo ba, shi yasa ya suke zaune lafiya da Zubi. Yana ƙoƙarin sanar mata duk abin da ya dace a ce ta sani, bai ɓoye mata komai. Kafin ma wani ya zo ya faɗa mata, ya fi so ta ji a bakin shi. Sannan ta shiga gaba ko ina a san cewa eh, matar shi na da daraja da kima a wurin shi. Yana son haɗin kai da mutunta alaƙa, shi yasa ya tun wuri ya haɗa Zubi da Fatiha domin su saba, ba dan ya ciwa wata fuska ko mutunci ba. A'a, sai dan su fahimci junan su su kuma haɗa kansu tun a yanzu. Sai dai abin da Fatiha ta mishi a yau bai ji daɗin shi ba kwata-kwata, ta kuma ba shi mamaki, ya kuma ƙara fara shakku a kanta. Ta yaya ta Zubi da ke babba bata nuna komai ba, tana bin umarnin duk abin da ya saka ta, amma ita da ke yarinya za ta fara bijire mishi tun kafin ma ta shigo? Idan akwai mai hujjar yin kishi, ai Zubi ce, amma ita bata yi ba sai ita. Amma kamar yadda Zubi ta ce ya mata uzuri, yarinya ce, zai mata, ba zai kuma yi mata magana ba, amma dole ya bata hutu, dole ta san cewa matar shi mace ce mai matuƙar daraja a gurin shi. Da wannan tunani ya karasa zuwa masallacin. To bayan yi da sallar magariba bai fito daga masallacin ba har sai da aka yi isha, yi sauran nafilfilin da yake yi, sannan ya fito. Bai nufi gida ba, sai da ya taka kafa zuwa bakin titi ya dan samo musu gasasshen nama da su fruit, dan kamar yadda ya faɗa dole yau a yi down ɗin shi da Zubin shi. Ya ɗan yi murmushi ta ko'ina. Zubi ta daban ce, musamman ma a babbar harka, ba ta jin kunya zagewa take, ba ta jin kunya zagewa take, tana nuna mashi dukkan kulawarta, ba kuma ta nuna ta gaji ko da zai kwana a kanta yana yi, kuma tana ƙara mishi ƙwarin gwiwa. Sai da ya haɗa musu duk abin da ya san suna buƙata sannan ya nufo gida. To a ɓangaren Zubi kam a falo ta tarar da yaranta duka. Aira da Hunef suka yi sallah, sai Jawad da ke ta yan tsalle-tsalle da sauri ya rugo yana yi min oyoyo. Na tare shi na ɗaga shi sama yana ta ɓangala dariya. Shekarun shi 3.5, amma san baya da wani nauyi sai baki, babu laifi kam akwai surutu. Ya fara ba labarin islamiyya, an yi kaza, an yi kaza, ina amsa mishi. Sauran yan uwan shi da suka gama sallar suka fara gaida ni da mun sanin da zuwa, ina amsa musu da tambayar sai a makaranta. Na nufi ɗaki don yin wanka in yi sallah, in zo in sallami yaran kamar yadda abban su ya ce. Har yanzu ban daina tunanin abin da ya Fatiha ta yi ba, ta kuma bani mamaki ƙwarai. Na kuma ƙoƙarinta, bata san wace ce Zubi ba, sunan kaɗai take ji, sam sam bata da wayo ko kaɗan. Na ga 'yan mata yanzu da yawa sun waye, sai kiga ma sun fi matan cikin gidan iya bariki da ƙwarewa a taku, amma ita ko kaɗan bata iya komai ba sai shirme. A yanda Jabir yake mata wannan rawar kafan, in ita ce ai wuta za ta riƙe, to ta tsaya shirme ne. Ni kuma abin da ba zan iya ba shine in kwanta ta bi ta kaina ta wuce. Zan yi wa mijina komai, amma ban da kishiya ba zan cuce ki ba. Amma kowa ya iya allon shi ya wanke. Na san mijina, na san waye shi, abin da yake so.
Da aka san haka ɗin. To me zai dame ni? Abin da ke cutar 'yan mata yanzu kenan, rawar kai da firirita. Sai dai sun kasa gane cewa ba kowane namiji ne ke sa kare ba, ba kowane namiji ne ke biya budurwa su wulaƙanta uwar gida ba. Eh, tabbas na sani shi kanshi Jabir yana wuce wurina kuma san shi bai iya samun wuri ba. Amma me, ina mishi uzuri saboda namiji ne, ba zan iya hana shi ba san abin da zuciyar shi ta hango ba. Amma batun in so kishiya, na faɗa da capital letter no, sai dai ba zan nuna maka ba na son ta ba. Ko dan tsira da mutunci na, ba zan kuma nuna maka abin da kuke yi yana bani haushi ba. Ko dan kar ku ga weak ina. Zan dai riƙe wuta ne, zan kuma nuna mata ban da wayo. Zan zama mata mage mai kwanciyar ɗaukar in tabbatar da na lallabtar da ita cikin ruwan sanyi. Zan dafa ta da ruwan jikinta idan har muddin ta tsallako layi nan. Babu shishigi ko shiga shara ba shanu. Ba shishigi ko shiga shara ba shanu ne yasa na bi shi ba zuwa gidansu ba ko ɗaya. Na je ne domin tabbatar da ingancin tunaninta da wayewarta. In san irin tarbar da zan mata, amma ga mamaki na, tun a zagaye na farko sai ta faɗi a jarabawarta. Da ita wata ce, da a ce ni ce, ko da a ce ta yi wayo kamar sauran 'yan matan yanzu, ba za ta nuna wanda za ta aura ba ta son matar shi ta gida ba. Kuma a gaban shi, musamman tunda har na je ƙofar gidansa, amma sai ta biyo zuciya ta bani abin da na je nema ba tare da na tambaye ta ba. Cikin ruwan sanyi ta nuna min kalarta, ta kuma sanar da ni wace ce ita. Abin da ya rage a yanzu kuma tsakanin na da ita yaƙi ne, yaƙi ne akan makafin dawakai wanda sanin wanda zai yi nasara sai Allah. Haka ne ta tunani a raina, ne wanka na fito na sallah, na shirya cikin irin shigar da na san Jabir na so. Na fesa fitannen turaruka masu sanyin kamshi da faranta zuciya, na buɗe fridge ɗin ɗaki na. Na kuma ɗauko haɗaɗɗen haɗin maliya na da na haɗa tun safe nake ta sha, tuni kuma nake jin aikin shi a jikina. Na sani in dai a wannan fannin ne, wallahi na riƙe Jabir. Ni kaɗai na san irin duniyar da yake kai mu da kuma ƙasashen da muke ziyarta idan mun shige ciki. Dama kuma na riga da na yi amfani da butar alfarma tun a toilet wacce bana jin zan iya rabuwa da ita. Ki gyara shimfiɗa ki, ki zage ki bugi mijinki, shi ma ya buge ki a shimfiɗa. Halak ɗinki ne, kar ki saki ki bari kunya ta cuce ki. Wallahi ki zama karuwar gida. Idan kika tsaya wasa, kina ji kina gani zai ɗauko wacce za ta cika miki gida da ihu. Miji na rawar kafa a kanta. Yo Allah na tuba hajiya, kar ki tsaya kishin abin da ko ya ratsa ki baki jin daɗin shi, ki zage ki gyara kanki. Sai ki yi kishi mai lasisi. Kar ki wasa, kar ki zage ki saka sanya, wallahi mazajen mu halayyar mu ne. Mazajen mu halaliyar mu ne. Wani mijin ma fa bai da sha'awar auren mace fiye da ɗaya. Wallahi sakacin mu da rashin iya kula da su ke saka su fara kula 'yan matan waje. Daga baya kuma ki zo kina ta kumfar baki da tada jijiyar wuya bayan kin baro kyawu tun ran haihuwa. Wannan kenan. A ɓangaren Fatiha kamar Hassana ta shiga cikin gida ranta bai kiran zuciya ta falla bakin ciki da takaicin abin da Zubi ta mata. To da ta nutsu a kujera ta wani basar a tunaninta ita za ta fara mata magana. Ta jijjiga kai, lallai Zubi ta san wace ce Fatiha ba, za ta kuwa bata mamaki. Ita bata san ta fita san Jabir ba, dan sun daɗe da tare da shi. Ba shi ke nufin ta fita san shi ba, ba kuma shi zai sa ta nuna mata mulkin uwayen gida ba. Ita ma mata ce kamar yadda take auro ta aka, ita ma auro ta za a yi kuma a biya sadaki kamar kowa, ba za ta dinga sha mata ƙamshi a banza ba. Shi kuma Sallota za ta bashi mamaki ne, wala ba zai yiwu ya dinga mata rawar kafa akan matar shi ba, dan ba za ta ɗauka ba. Haka ta ji faman sake-sake tana kwafa tana jiran Jabir ɗin ya kira ta, sai dai ga mamakin ta har 12 na dare babu ko miss call ɗin Jabir. Ba kaɗan baranta ya ɓaci ba, ita zai wulaƙanta har haka, ita kuma girman kanta ba zai bari ta kira shi ba, dole shi ke son ta kuma shi zai kirawo. Ƙarfin hali kenan. To dai lokacin da kuma Madam Fatiha kenan tana jiran Jabir ya kira ta ta sulle shi, shi kuma lokacin suna can sun yi nisa a duniyar maji daɗi shi da Madam Zubi. Ana can ana kashe arna dan babu laifi Zubi karuwar gida ce a gidanta, musamman akan shimfiɗar mijinta. Rike abin da take ta tsotse ta lashe tas, babu kunya ko wani nuƙu-nuƙu. Sai ta tabbatar da ta mantar da Jabir kowace ɗiya mace a duniya. Ogan naki kuwa an ji zanzan dan ma tana rufe mishi baki. Ya saki baki ya ta kurara ihun daɗi yana son batu, musamman dama ranar da suka sha haɗin maliya nan nasu a ranar ruwan da za su zubar ma na daban ne. Sai biyu ta haɗu ita da shi, duk mabukata ne, ba sa cutar junansu. Komai za su sha, za su sha ne a tare don jin daɗin su. Su duka shi kanshi ya sani ba wai dan Zubi ta gaza mishi ba ne ba. A'a, kawai dai ra'ayi ne irin na maza, duk yanda kai yake ji idan ya shiga jikinta to yana son canji, yana son ya ji shi a wani ramin kuma na daban. Wani lokaci kuma idan ya ji daɗin ramin Zubi har tunani yake, anya ko za a samu irin rijiyar da ke da ruwan daɗi irin na Zubi kuwa? Idan ya tunanin nan sai ya ji kamar ma ya fasa ƙarin aure, amma ba sai dai ita ma Fatiha a can ɓangaren ta shagwaɓa ta iya narkewa idan tana magana, idan tana mishi fira a waya. Ba dan kare ƙarya ba, wala da zai iya cewa hajiyar shi hatsartuwa take yi, ba kuma dan suna firar batsa ba, a'a, kawai dai wani sirri ne a muryar Fatiha da duk yanda ta yi magana sai ya ji kamar muryar ta daban take Sauran mata, shi kuma yana son shagwaba. Duk da Zubin magwana ce, amma abin da yake ji idan Fatiha na mishi na daban ne. Haka suka kwana suna faranta juna. Washe gari dama weekend ne, yana gida, so tare suka yi wanka, ya naɗo a bashi a towel. Shirin ma shi shirya ta, ita ma ta taya shi suka fito fes. Hannunsa maƙale cikin na juna. Da kakan su sai ka tunanin sabbin aure ne. Fuskar su fal annuri. Ita ta wuce kicin, shi ya nufi ɗakin yaran. Aira ita ce babbar, shekarun ta 10. Munif kuma 7, sai Jawad mai shekaru 3. Su biyu mazan ɗakin su ɗaya, sai macen ɗakin ta daban. Duk sun yi shirin Islamiyya, break ɗin kaɗai ya rage musu. Familin Jabir family ne mai cike da farin ciki da nishaɗi. Yaran su kansu a haɗe yake. Suna matuƙar son junansu. Zubi bata yarda da housemate ba. Yar ta ke taya ta aikin gida. Yarinyar kafin uwarta ta fito da safe ta yi shara, ta yi mopping, ta haɗa wanke-wanke. Shi kuma wani ya gyara musu ɗaki, ya yi wanka, ya yi wa Jawad. Dan ta fito sai ta nufi kicin kawai ɗora masa break. Ranar da Jabir ke gida a tare suke aikin cike da nishaɗi. Yau ma haka shaf shaf ta kammala ta zuba yaran a lunch box nasu, suka fito su duka suka tafi kai yaran Islamiyya. Zubi take cewa, rayuwar gidana wata irin rayuwa ce da ban san yadda zan misalta muku ita ba. Akwai soyayya mai ƙarfi da matuƙar shaƙuwa tsakanina da mijina, wanda ya haifar da zazzafar yarda ba kaɗan ba. Nake son mijina ba dan Jabir, ni kaina na sani na daban ne, mutum ne mai matuƙar son soyayya. Yana son ki shagwaɓa shi ki kuma girmama shi. Ki so abin da ya nuna yana so, idan da hali ma ki nuna mishi son abin da yana matuƙar son shi, ki nuna kin fi shi son abin. Yaran shi kamar me? Yana matuƙar son yaran shi kamar me? Tsaf na karanci mijina, shi yasa bana shan wahala wajen bi da shi yanda nake so. Ba rashin kishi ko rashin tunani yasa nake danne kishi na, nake nuna mishi abin bai dame ni ba. Illa na saka shine kaɗai mafita ta haka, kuma shi zai bani damar ƙara riƙe shi a hannuna. Jabir a tafin hannuna yake, duk abin da muke daga jiya zuwa yau ina hankalce, duk da na san yana da riƙo. Na yi tunanin zai kira Fatiha ko ita ta kirawo shi, sai na ga ko kallon wayar ma bai yi ba tunda ya dawo gida. Ita kuma da alama ta shaƙa, dan ban ga alamun ta kirawo ba. Ban ce bana bincikar wayar mijina ba, a'a, idan na fuskanci wani sauyi ko ya yake wanda na san ba ta ɓangare na ba ne ba, kafin in tambaye shi abu na farko da nake shine fara bincikar kaina. Idan na tabbatar ban kuskure a komai ba, to zan tambaye shi. Idan ya ce min babu komai ko bai yadda babu komai din ba, to next wayar ce? Yes, wayar shi mana, dan ita ce abu na gaba da nake zargi. Wani irin sauyi ne ya dace idan na gani in binciki wayar mijina? Ya dace ma at first in binciki wayar tasa din? Me alfanun binciken ne? Rashin binciken na haifar da ɗa mai ido ne? Me ya dace in yi a lokacin da na ci karo da abin da nake zargi? Sai ku ci gaba da biyo mu domin jin amsar wayannan tambayoyi namu. Ta ɓangaren Fatiha kuwa, abu na farko da ta fara tana buɗe idanu shine duba wayarta. Zuciyarta cike da tabbacin Jabir ya kirawo ta. Ya gaji da kira, jin bata ɗaga ba, ya tara mata messages da ban haƙuri da kuma lallashi, dan jiya sai barawo bacci ne ya sace ta. Tana jiran kiran wayar shi. Sai daga mamakin da babu komai call ɗin nashi ɗaya bare wani message. Ta ware ido tana kuma duba logs ɗinta, still dai bata ga komai ba. Ta juya wayar tana tunanin to ko ta kashe wayar ta. Sanda ya kira ya ji wayar a kashe, sai sun girgiza kai. Idan kashe wayar ta ana ta tashi da ta tashi a kashe za ta ga wayar. Yanzu kuma wayar a kunne take. Me Jabir yake nufi ne? A dake ta kuma hana ta kuka, ga mari ga tsinka jaka, ita zai wulaƙanta akan matar shi? Me laifinta a ciki? To yanzu shi jira yake ta kirawo shi? Tab jam, ta riƙe haba tana jijjiga kafa. Kenan Zubi ta ci nasara akan ta. Wata zuciya ta harbo mata wani tunani da yasa ta miƙe zumbur. Ina, wallahi ba zai yiwu ba. Ita da kwana a bakin ciki, su suna can wannan sallotuwar matar tashi da ba wani wayan kirki gare ta ba, ta sanya ya manta da ita. Wata zuciya ta ce mata kuma fa, haba Fatiya, ya kike wannan tunanin? Wannan har mace ce, macen da bata san me yake shi ba, bata iya lallaba miji ba, ya ma zaki tunanin za ta ja hankalin Jabir daga kanki? Wataƙila dai bai ji daɗin yadda kika kunyata shi a gaban wannan sokuwar matar tashi ba ne ba, wace bata san meye duniya take ciki ba. Ta sauke ajiyar zuciya. Tabbas Zubi ba ta da wayan da za ta ja hankalin Jabir, dan da tana da wayo ta san ta yadda za ta riƙe Jabir da bai zo yana mata rawar kafa ba. Wataƙila ta tashi aiki ne, ba ta da wani sauran amfani a gunshi. Tana ta scroll number ɗin shi kamar ta kira shi, sai kuma wata zuciya ta ce, ki bari dai zai kira ki ne dan kansa ko dan ki tsuma shi da muryarki. Ai ya sha faɗa mata bai iya awa 2 zuwa 3 cikakku ba tare da ya ji aman muryarta ba wacce ke saka shi cikin nishaɗi ba. Sai dai ko ya kira ba za ta ɗaga ba, sai ya zo ya bata haƙuri. Ita Zubi ma san bata gabanta, dan bata wani saka ta a jerin mata ba. Duk da Zubi mace ce a dire, a tsaye take ta ko ina, bata da makusa, bata inda ta ragu, sai dai ta rashin iya kula da miji. Gashi na yi ta cillo mata, ita kuma ta tafe, za kuma ta bata mamaki. Haka dai ta faman lissafin ta kafin ta ajiye wayar, ta nufi toilet ta ɗaura alwala, sai sannan za ta yi sallar asbahi. Wannan kenan. Ta ɓangaren Jabir ka ba kowa zai fahimta ba idan yana fasalta wace ce Zubi.
Wani ma zai ce ƙarya yake kuma ko kuma ƙwaƙwalwar shi ta samu taɓi. Sai dai shi kaɗai ya san da wace ce asalin Zubi da kuma irin nutsuwa da farin ciki da take bashi. Ba ta ƙyamar shi, komai take mishi da dukkan zuciya take yi mishi. Duk abin da ta san zai ji daɗi zai kuma ji shi a wata tabbatacciyar duniya ta daban da wacce muke ciki. Har ga Allah, daga jiya zuwa yau idan ya ce bai manta da wata Fatiha ba, shi kanshi ya san yayi ƙarya wallahi. Ya tabbatar Zubi ita ce fitilar gidan shi. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.